Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasance da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallo maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Ine maɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Litinin, da fatan an wayi gari lafiya. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maimuna Abdullahi, muna fatan waye gari lafiya. Barkamu da safiyar yau, barkamu da ranar Litinin tare da sauran abokan aiki ɗaya bayan ɗaya. Hadizatu Isa tare da Alhaji Yaya Barista, barkamu da safiyar yau. Masu kallon muna muku fatan alheri. Abin da na tashi da shi, Maimuna Abdullahi, zan yi tsokaci na kan al'amari na Sudan. Kamar yadda muka sani, har ila yau dai ƙasar ana duk iya ƙoƙari na ganin cewa an haɓaka tattalin arziki da kuma samar da ababen more rayuwa na yau da kullum, kuma har ila yau ƙasar na cikin wato ainihin rashin kwanciyar hankali wanda tun shekarar 2023 watan Afrilu take fuskanta wannan ƙalubale. To a makon da ya gabata ne kwamandan sojoji na ƙasar Sudan ya ziyarci filin hawa da saukar jiragen sama na wato birnin Khartoum da kuma wato bayyana cewa ana gyara yanzu haka nan domin wato farfado da wannan filin hawa da saukar jiragen sama na Khartoum. Kuma yanzu ya bayyana cewa titin da wato jirage suke sauka da kuma hawa an ga an kammala, abin da ya rage yanzu cibiyoyi ne kawai da wasu ɗakuna dai na tarban baki da kuma ruwa, ababen da ya jibanci ruwa da kuma sha'ani na wutar lantarki, su ne kadai suka rage a wannan filin hawa da saukar jiragen sama na Khartoum. To kin ga Maimuna Abdullahi, idan ka duba ƙasar Sudan har ila yau waɗannan janar-janar biyu har ila yau akwai rashin jituwa tsakanin su. To amma a koda yaushe ana daɗa bayyana wa duniya cewa ana ƙoƙarin ganin cewa an haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kuma samar da ababen more rayuwa. To a koda yaushe muna barin cewa babu yadda za a ce an samar da kwanciyar hankali ko zaman lafiya a ƙasa ba tare da an fara ƙoƙari na ganin cewa an wato samar da abin da yake da nasaba da kwanciyar hankali ko kuma wato zaman lafiya cikin wannan ƙasa ba. Tun tsawon shekaru 2 muka san cewa ƙasar take cikin zulumi da kuma takura da kuma bacin rai. Idan kika duba tun wannan lokacin mutane sun kai miliyan 2, miliyan 12 waɗanda suka rasa muhallinsu, suka bar wannan ƙasa, suka fice daga ƙasar Sudan, suka shiga ƙasashe makota irin su Masar, su Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da irin su Chadi, waɗanda har ila yau ba su koma gida ba. Sannan kuma mutane sun kai 40,000 waɗanda suka rasa rayukansu. To kin ga wannan ya wuce misali, ya wuce kuma a ce za a yi ƙoƙari na ganin cewa an haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kuma samar da ababen more rayuwa, domin shi kwamandan da ya ziyarci wannan finawa da saukar jiragen sama a makon da ya gabata a ranar Alhamis ya bayyana cewa yana duk ƙoƙarin ne ba don komai ba domin ganin yadda za a yi waɗanda suka riga suka fice daga wannan ƙasa su dawo su ci gaba da al'amuransu kamar yadda suka saba na yau da kullum, musamman 'yan kawo kayan agaji da sauransu, ya zama cewa sun samu su ma dama na ci gaba da kawo kayayyaki na agaji. Kada mu manta kwanakin baya-baya akwai labarun da suka bayyana mana cewa sojojin a Sudan sun ma wato suna ma ƙoƙari na ganin cewa sun ainihin fitar da makarantu, an koma makarantu, sun buɗe makarantu musamman jami'o'i yadda za a ci gaba da karatuttuka da sauransu. To kin ga duk abu ne da ya kamata a duba kuma a yi la'akari da shi. Yau babu yadda za a ce ƙasa babu kwanciyar hankali, domin a haura a gangara za a zo za a ce za kuma karbewa, domin an fara karɓe wannan filin jirgin hawa da saukan jiragen sama. Waɗannan rundunoni na RSF ƙarƙashin Mama Daglo, wanda a cikin kwanan nan ma akwai wato fararen hula akalla 40 waɗanda suka kashe a wannan ƙasa ta Sudan. To kin ga ba abin mamaki ba ne tunda babu jituwa tsakanin su da sojoji, yau za waye gari wata ran za a ce kuma sun kuma kutsawa cikin wannan filin hawa da wannan tasha filin hawa da saukar jiragen sama na Khartoum. To kin ga duk ni ina ganin kusan abu ne da za a iya ce za a yi, amma ba lallai ne yi tasiri ba. To muna fatan dai wato al'umma ko in ce ƙasashen duniya za su sanya ido akan wannan al'amari kuma zai tasiri, da fatan cewa kuma hakan zai kai ga an taka muhimmiyar rawa na ganin cewa an sasanta dai waɗannan janarori guda biyu waɗanda har ila yau babu jituwa tsakanin su. Ƙasar Sudan muna alfahari da ita a matsayinta na ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka, domin lokacin da yaƙi ya ɓarke, kada mu manta akwai ƙasashe da yawa Waɗanda suka fara aika jirgin, musamman Faransa da Najeriya, 'yan karatu da yawa 'yan asalin Najeriya na Sudan. To kin ga yau babu harkar ilimi, Najeriya ita ma tana cikin matsaloli da wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. To muna fatan cewa dai wannan dai filin hawa da saukar jiragen sama za a yi nazari sosai, za a yi tunani matuƙa mai zurfin gaske kafin ganin cewa an wato kammala waɗannan gyare-gyaren da ake yi na ganin cewa an kuma farfaɗo da filin hawa da saukar jiragen sama na birnin Khartoum. Wannan a taƙaice al'amarin da na waye gari da shi kenan a daidai wannan lokaci.
Madalla, fatanmu kenan, domin a gaskiya kuma tun wato yaƙin wato Palestine da wato Isra'ila an wato kamar manta da ƙasar Sudan, wanda suka kashe su ma shekara da shekaru suna fama da yaƙi, tun wato lokacin da aka wato samu hauhawar farashin kuɗin bireji a wannan ƙasar, wanda har ila yau dai an kasa wato cimma matsaya ɗaya tsakanin janarori guda biyu. Fatanmu dai Allah ya kawo musu ɗauki. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shiga wato sabon mako, barka da ranar Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Litinin. Barka.
Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiyar na wato tsakanin ƙasar Gabon da wato ƙasar Benin, inda a cikin makon da ya gabata wato gwamnatin ƙasar Gabon ta fito ta sanar da cewa ta haramta wa baƙin da suke zaune a wannan ƙasar nata wasu ƙananan sana'o'i, wanda ya janyo cece-kuce ga wasu ƙasashen da suka san cewa 'yan ƙasarsu suna wannan ƙasar ta Gabon, musamman ma wato sana'o'i kamar sayar da kayan abinci, sayar da kaya a kan titi, sayar da kayan al'adu, gyaran gashi da aski da sauransu. Da duk wannan ƙananan sana'o'in ɗin an hana wato baƙi su dinga aiwatarwa a can wato ƙasar Gabon. Wannan ne ya kai ga wato ministan harkokin ƙasashen wajen Benin wato ya fito ya yi magana, duba da yadda mun san cewa akwai 'yan asalin ƙasar Benin a can jihar tsakiya ta ƙasar Gabon, a wani garin da ake kira Lambaréné, wanda suka fi yawa kuma suke harkokin kasuwanci a wannan wurin ɗin. Ya fito ya yi Allah wadai da wannan matakin da gwamnatin ƙasar Gabon ta ɗauka, wanda ya yi kira kuma ga duk waɗanda yake buƙatar dawowa ƙasarsa, gwamnatin a shirye take da ta shirya komai domin wato dawo su dukkaninsu su koma ƙasarsu. Yadda shugaban ƙasar ɗin Patrice Talon ya ce yana tsammanin cewa duk wani ɗan Afirka zai kasance wato a wata ƙasa a Afirka tamkar kamar a ƙasarsa ne. To wannan abin kuma ya ba shi mamaki. Wannan gaskiya ya tada hankalin al'ummar wato ƙasashen nahiyar Afirka da dama, duba da cewa ba kawai 'yan asalin ƙasar Benin ba ne suke kasancewa a ƙasar Gabon, akwai 'yan asalin ƙasashe da dama waɗanda suke wannan ƙasar ɗin. Su ma wannan abin ɗin gaskiya ya ɓata musu rai. Idan ba mu manta ba, haka zalika ƙasar Tanzania ita ma a cikin watan Yuli ita ma ta ɗauki makamancin irin wannan wato dokar, inda ita ma ta wato haramta ma wato baƙi 'yan asalin Afirka ayyuka 15, wanda a gaskiya da dama kuma waɗannan ayyukan suke aiwatarwa, ayyuka da dama, ƙananan sana'o'i kamar wato buɗe shagon wanke kai, na aski da kuma na aika kuɗin da ake yi ƙasashen waje, na aika kuɗi idan mutum zai aika kuɗi. Ƙananan wato kamfanoni duk an hana su wato buɗewa a ƙasar Tanzania, wanda su ma ƙasar Kenya wanda suke da alaƙa da yarjejeniyar kasuwanci a tsakaninsu, wanda su ma abin ya ta musu da hankali, duba da yadda suka buƙaci da ƙasar Tanzania ta mutunta yarjejeniyar da take tsakaninsu na wato 'yan ƙasashen gabashin Afirka wanda suke da ƙungiya ta EAC. Duk yarjejeniyar da suka kulla a tsakaninsu ya kamata a ce ta mutunta. To amma duk da haka nan bata ga wannan ba, ta haramta musu wato ƙananan sana'o'i 15 wanda suke ci suke sha da waɗannan sana'o'in ɗin. Wato ƙasashen nahiyar Afirka a gaskiya suna da dama waɗanda suke hana baƙi wato aiwatar da wasu ayyukan. Idan muka duba haka, ƙasar Ghana ta hana baƙi wato aiwatar da aikin zinare, wato haƙon zinare da sauransu, duk an hana baƙi yin wannan aikin ɗin. To wannan ne yana nufin cewa har ila yau dai wato ƙasashen nahiyar Afirka ba su da cikakken 'yanci a wato wani ƙasashen, wato idan sun tafi wasu ƙasashen na Afirka. Amma sai ana ganin cewa musamman ma a ƙasar Gabon, wani ɗan asalin ƙasar Faransa ko ɗan asalin ƙasar Turai zai zo wato wannan ƙasar ta Gabon, amma ya fi ɗan asalin Afirka 'yanci a wato wannan ƙasar ɗin, a ba shi dama yin komai. Kuɗin haraji ma idan kuka gani ya bambanta da na ɗan Afirka da kuma ɗan wato ƙasar Faransa. To kun ga cewa su ana ba su 'yanci dama, 'yanci wato da za su aiwatar da duk ayyukan da suka ga dama Fiye da wato ɗan asalin nahiyar Afirka. To wannan ya kamata a ce an duba wannan al'amarin ɗin. Shin har ila yau nahiyar Afirka ba ta buƙatar haɗin kai a tsakaninsu ne wajen ganin cewa an samu ci gaba, wanda har ila yau muna ganin cewa ƙasar Gabon tana aiwatar da wasu abubuwa ne wajen fifita waɗannan wato ƙasashen mulkin mallaka fiye da nahiyar Afirka? Mu dai fatanmu a nan ya kamata a ce waɗannan ƙasashe ɗin gabaki ɗaya, in ma gabashin Afirka, Afirka ta Tsakiya, Afirka ta Yamma dai da sauransu, a dinga samun wato haɗin kai a tsakaninsu, domin aka duba wannan abin ɗin gaskiya ya tada hankalin al'umma da dama, ya tada hankalin ƙasashen nahiyar Afirka.
Madalla. To a gaskiya kuma za ka ga wasu sana'o'in hannu 'yan ƙasashen wato wannan ƙasar ba sa yin su, sai kuma kamar wato wayanda suke fitowa daga ƙasashen waje da suke zuwa waɗannan ƙananan sana'o'i, musamman kamar gyaran takalmi, gogewa da kuma ɗinkin hannun da ake tafiya ana yi. Za ka ga cewa waɗannan wasu da suke shigowa ƙasashe ne suke yin waɗannan ayyukan ƙananan sana'o'i. To kun gani kamar yanzu da ake ce kamar da shugaban ƙasar Gabon da yake koran waɗannan mutane, ya hana waɗannan wato ayyukan ɗin a ƙasarsa, kana ganin cewa yanzu a halin da ake ciki ai za su samu matsala sosai wannan ƙasar, kasancewa da ƙyar ne za su samu abin da suke buƙata kamar a da. Wasu za ka ga cewa nan misali a nan ƙasar Kamaru, 'yan ƙasar wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyar nan, RCA, su suke shigo mana nan, suke zuwa wato wanke kaya da sauransu. 'Yan uwanmu kuma abin da ba za su taɓa iya yi ba. Za mu ga 'yan Jamhuriyar Nijar su suke gyaran takalmi da sauransu, hatta ɗinkunan hannu da suke yawo, idan dai ɗan kayanka ya kwance za ka ba su su gyara maka takalmi, haka zalika. To idan an ce an hana waɗannan sana'o'in, wannan ya nuna kenan akwai koma baya a ƙasar. Muna dai fatan alkhairi, Allah kuma ya haɗa kawunan 'yan Afirka baki ɗaya. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna gode masu da kasancewa tare da mu da suke yi. To, wato ƙarin bayani kaɗan da zan yi akan maganan ƙasashenmu a Afirka na kuji wannan ƙasa ta saka dokan hana wasu sana'o'i na wasu mutanen ƙasashen waje. Wannan shine har izuwa yanzu Afirka ba ma wayewa, kuma ba mu waye ba, kuma ba ma buƙatan ci gaba a tsakaninmu. Allah jiƙan Muhammad Gaddafi, shugaban ƙasar Libya, ya so Afirka ta zama country, wato Afirka ta zama dunkulalliya, ta zama ƙasa guda ɗaya, al'umma guda ɗaya. Gaddafi ya sha gwagwarmaya a kan cewar al'umman Afirka, al'umman ƙasashen Afirka al'umma ɗaya ce. Duba ga ganin cewar kamar irin ƙasar Algeria da ƙasar Tunisia da ƙasar Yemen, wanda suke su ƙasar Larabawa ne, su kansu a wannan lokaci akwai lokacin da wato suka fara raina baƙaƙen fata, wanda yake su ma kuma a Afirka suke. Kai a cikinsu ai kamar irin su Morocco, akwai ƙasashen da a cikinsu wato suka ce su ba ma a Afirka suke ba, suka fita daga wato ɓangaren ƙungiyoyin Afirka da sauransu, suka raina Afirka. To yau su idan har sun yi haka, mu ni bana ganin laifi su, domin su suna ga su Larabawa ne, su sun fi dangantaka da ƙasashen Larabawa. To amma mu ku duba ga don Allah don Annabi, ƙasa irin ƙasar Gabon, ƙasa irin ƙasar Gabon, mutanen da suke baƙaƙe, baƙaƙe, baƙaƙe ƙirin ma kuwa, wa'anda suke wato ba abin da suka fi mutane da shi, amma wai su zo su wannan shugaban ya zo yana saka wannan dokoki, ni ina ga wannan bai dace ba. Duba ga ganin cewar kamar yadda kika faɗa, Maimunatu Abdullahi, misali a nan Kamaru, idan aka ce za a saka irin wannan dokokin, za mu sha wahala. Za mu sha wahala. Masu gyara mana takalma, musamman yadda ake ruwa a yanzun nan, da zaran ka ɗan fita kaɗan ka ga takalminka ya lalace ko kuma ya yi taɓo ko ya yi wani abu hakan nan, kana buƙata a wanke maka. Haka zalika masu yankan farce, kana buƙatan masu yankan farce, wani ba zai iya yanka ma kansa farce ba. Wallahi in aka ce ba masu yankan farce, wani farcensa sai ya ja ƙasa.
Domin da yawa wa'ansu sai dai ka ga wani na ta cizo da haƙori, na yage farcensa da haƙori. Wallahi wani baya iya yanka farcensa da hannu. Ka gani ba? Da yawa wasu ba su iya ba. Yau in aka ce ƙananan sana'a, kamar yadda kika ce masu ɗora keke a kafaɗa, keken ɗinkin nan, suna yawo anguwa anguwa, suna taimaka ma iyayenmu mata, tsofaffi da yara, kayan makaranta ya ɗan yage, da wuya da ki kai shago a ɗinka maki irin Dala 10, dala 20 kin ba su, sun ɗan gyara kayan yara.
yara su nan. Zai ja maka hankali.
Kin ga irin wannan sana'o'in kuma babu Kamarunin da yake wannan sana'o'in, babu shi, ni ban gan shi ba.
Ba za su iya ba.
Babu ɗan Kamaru da yake yin sa, babu ɗan Gabon da yake wannan sana'an, babu shi.
Sosai.
Irin wannan ƙananan sana'o'in da mu muka raina, mafi akasari baƙi ne suke yi. Yau idan aka kori wannan baƙin, wallahi al'umma ne za su sha wahala. Ya kamata shugaban ƙasar Gabon, shugaban Benin yana da gaskiya, suna da gaskiya domin Ya burge ƙwarai da gaske.
kuma ya burge gaskiya.
Yanzu misali shi ma ya ɗauki matakin koran 'yan Gabon misali, ai ba za a ce babu 'yan Gabon a ƙasan Benin ba, musamman ƙasar Benin garin harkar mota ne. To su idan suka yi ta mahaukata, idan suka yi ta mahaukata suka ce duk wani ɗan Gabon ya bar ƙasar, duk wani ɗan Gabon ya bar ƙasar, ya bar ƙasarsu, za su ji daɗi ne? Wallahi, wallahi mota ya ta yi musu wahala a Gabon, domin daga Benin ake kawo musu mota. Kin gani? To ya kamata a ce ya yi tunani, ƙananan sana'o'in nan 'yan ƙasa ba sa yin su, kamar wanke gashi da aski, kamar askin da kika faɗa, gwanda-gwanda aski ana samun 'yan ƙasa ɗaya-ɗaya, amma shi ma yawanci za ki ga baƙi ne suke wannan Aiki kamar na gargajiya, kamar na waye-waye, Hausawa ne suke yi.
irin na gargajiya.
To su ma an ce su ma, duk da kwanan nan an yi wannan, an ce wai, an ce su ma 'yan ƙasa ne, kaza kaza da wasu abubuwa. Akwai ƙananan sana'o'i da dama wa'anda ainihin wato baƙi ne suke yi. Ya kamata mu ƙasashen Afirka baƙaƙe mu haɗa kanmu, mu zama al'umma ɗaya, mu zama mutane ɗaya, ba mu da bambanci. Kamar yadda aka ECOWAS, za ka shiga nan wannan ƙasa, ka fita nan, ka yi kaza kaza kaza. Kin ga wannan tsari ne mai kyau. Za ka yi amfani da fasfor ECOWAS, in kana da ECOWAS ƙasa 10 nan duk za ka yi yawon su. Kin gani? Ni ina kira ga sabon shugaban nan, kada ya ɓata rawansa da tsalle, kada ya ɓata dangantakansa da abokan hulɗansa. Ƙasan Gabon ƙaramar ƙasa ce, kar ya ɓata. Yanzu an taɓo 'yan Benin, wallahi in ya taɓo su Najeriya ko Cameroon ko kuma wato ƙasan Chadi, wallahi za su ji ba daɗi. Wallahi za su ji ba daɗi, za su ji ba daɗi, zai raina ma kansa kuwa. Domin middin ya taɓo irin su Najeriya, irin su Cameroon ko su Chadi nan, wallahi idan suka dunƙule masu shi kansa, wallahi zai ji mulkinsa ba daɗi, kuma 'yan ƙasansa za su yi mai bore. Wannan mugayen matakai ne, ni bana goyon bayan irin wannan mataki. Ya kamata a ce ya yi tunani, dukkan mu mutane ɗaya ne, duk inda muke so mu je mu zauna mu yi harkar mu, middin za mu zauna lafiya. Mai laifi a kama shi a hukunta shi, ko ɗan wace ƙasa ce, ko ɗan Makka ne, ko ɗan sarkin Makka ne, a hukunta shi. Amma wanda ya zo yana yin sana'a sai yana taimaka ma 'yan ƙasan ku, yana ɗan samun abun da yake samu, ai ba abun da za a kora ba ne, middin yana zaune lafiya kuma ya bi dokokin ƙasan, shine kawai.
Madalla Barista Yaya, ni kuma labarin da na tashi da shi a yau, na tashi ne da labarin wato wani ɗan uwa abokin aiki dai duk dai da sauransu, ɗan jarida wanda aka fi sani da sunan Baba Lala ko kuma na ce Abdullahi Rulwanu, wanda 'yan masu ɗauke da makamai a birnin Garwa suka yi wato suka kai masa farmaki a yayin da yake aiki, aka ji masa ciwo dai da sauransu a wannan birni ta Garwa, wanda ake ganin cewa birnin Garwa da Marwa dai 'yan daba ko na ce 'yan masu ɗauke da makamai suna har yanzu dai suna cin karensu babu babbaka, wanda ya je dai ya ji rauni kamar dai yadda kuke gani. Lamarin da ya faru ne a wato a arewacin ƙasar Kamaru kenan. Wannan dai hari na nuni yadda ake samun ƙaruwar rashin tsaro a biranen ɗin guda biyu, Garwa da kuma Marwa na arewacin ƙasar Kamaru, inda 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare kan mazauna yankunan, ciki har da 'yan jarida, kamar dai yadda kuke ganin wannan matashi wanda aka fi sani a can dai da sunan Baba Lala, amma sunan shi na asali Abdullahi Rulwanu. To muna dai fatan cewa Allah ya kawo sauƙi, Allah kuma ya kawo ɗauki, domin a gaskiya sha'anin wato hare-hare ya ce yana ci gaba da ƙamari, musamman a arewacin ƙasar Kamaru, yadda mun san cewa 'yan bindiga, 'yan Boko Haram ta nan suka fara, musamman ma kamar a shashin su Marwa da dai sauransu. To.
To, za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda dai za mu tattauna ne akan wato nan Jamhuriyar Kamaru, kamar da na tashi da shi a yau, zancen 'yan ta'adda ko kuma masu ɗauke da makamai dai, yadda suke ci gaba da kai hare-harensu a wasu wuraren, inda dai nan wato ranar 13 ga wannan watan ne aka yi garkuwa, 'yan bindiga suka yi garkuwa da yara biyar a arewacin wato ƙasar, kamar wato arewacin ƙasar Kamaru kenan, arewa mai nisa, wanda a halin dai yanzu a cikin biyar da yaran da aka yi garkuwa da su, an kashe ɗaya daga ciki, wanda sun taso ne daga garin Kuseri zuwa za su dawo wato birnin Yawunde domin sun kammala wato hutunsu da suka kai wannan yanki kenan. A hanyar zuwa kenan aka yi garkuwa da su, hanyar wato a yankin Ziga-Ziga, Ziga-Zigaze kenan.
Zige-zigage.
Ziga-ziga. To, garin dai sai a hankali. Wanda a halin yanzu dai masu garkuwa da mutanen, ko kuma na mu ce 'yan bindigan, suka tambayi ita mahaifiyar yaran ɗin kenan a wayan da suka kira ta, Hanga Ani kenan, suka kira ta suka buƙaci ta ba su miliyan 50, idan ba hakan nan ba za su kashe mata yara. Ko da yake bayan sun kashe ɗaya daga cikin ɗa ne, yaranta ne suka buƙaci wato miliyan 50, idan ba haka ba za su kashe sauran wato guda huɗu, wanda ta yi kira ga wato gwamnatoci da hukumomi na ƙasar Kamaru, har ila dai yau bata samu wato mafita ba, wanda ake buƙatan wato kuɗin fansa kafin a sake waɗannan yaran. Ko da yake sun yi bayanin cewa sun ba ta har zuwa ƙarfe 1 a lokacin da suka kira ta, idan ba a tura da wannan kuɗaɗen ɗin ba, miliyan 50, za su kashe sauran yaran ɗin guda biyar, wanda guda huɗun da suka saura. Halin da ake ciki kenan. Har ila yau dai ba mu ji me gwamnatin ƙasar Kamaru ta fito ta yi bayani game da wannan batun ba, wanda ta yi maganan cewa yaranta sun kasance wato a motan wato na safan ɗin wato Touristic Express na wannan ƙasar kenan na Kamaru, wanda mun ga cewa ta tafi birnin Yawunde a anguwar Etwamekin da ta tafi ta je ta wato nuna ɓacin ranta game da abin da ya same ta, hatta tuɓewa ta yi na wato nuna ɓacin rai ko kuma halin da take ciki a halin yanzu, domin gwamnatoci su amsa mata kiran da wato take yi ga su. Ko da yake mun ga ɗan takara dai wato shi Issa Tchiroma, wanda shi ma dai ya fito ya yi bayanin cewa yana nan tare da ita 100 bisa 100, amma har ila yau dai ba mu ji cewa ya bayyana ko kuma zai taimaka mata da kuɗi da aka buƙata ba, domin an tambayi miliyan 50 kafin a sako mata waɗannan 'ya'yan. Akan dai wannan batun za mu tattauna. Barista Yaya, me za ka yi cewa game da sha'anin 'yan bindiga a arewacin ƙasar Kamaru, wanda har ila yau dai abin na ci gaba da ƙamari?
To, wannan mummunan labari ne ya faru a hanyar Kusuri zuwa Marwa. Wannan hanya mummunan hanya ce, musamman a wannan zamani, a wannan lokacin ɗin. Kwanakin baya na tashi da fotuna yadda hanyar nan ta lalace. Marwa Kusuri kilomita 260 ne, amma a hali yanzu idan an tashi, musamman a ƙananan Hiace na Touristic nan da Danai, dama su biyu ne ainihin wato a kamfanoni da suke tafiya, kuma duk manyan motocinsu ma sun cire a wannan hanyar, sun saka ƙananan Hiace. Duba ga ganin cewar suna ɓullo da wasu hanyoyi ne, ba sa bin ainihin ma hanyar ɗin. Domin kwanakin baya ma na samu labari an ce sun faso wata hanya, sun ɓullar da wata hanya wanda take ita ce ma mai ɗan dama-dama, wanda daga Waza ainihin wato suke sakin babban goudron, babban hanya, suke shiga daji. To ainihin wato gurin yana da ɗan yashi-yashi, wato ba yi da laka sosai, yadda suke samu suna wucewa, suna ɓullowa har shashin su Dabanga, su Dubule, ainihin wato har izuwa ainihin Maltam kenan, inda za su yi kona su tafi zuwa Kusuri. Wannan hanya, hanya ce wanda take kusan za a iya cewa lahira salamu alaikum. Duba ga ganin cewar duk masu kamiyon mafi akasari duk manyan motoci sun bar wannan hanya. Shi yasa yanzu komai ya yi tsada a Kusuri, saboda kaya baya tafiya saboda rashin wannan hanya. Ƙananan motoci muna kiransu da 504. 504 maimakon 6000 Jaka 6 kuɗin mota na ainihin wato touristique ko Dannaye. Sefa, 6,000 kenan na sefa, kuɗin touristique ko Dannaye. To yanzu ainihin wato kusan 15 000 ne, wato kuɗin 504 mutum ɗaya, jaka 15 ne kuɗin sefa. Ainihin wato mutum ɗaya wato 504 suke ɗauka, domin su maimakon awa kusan 14, 15, su suna yin awa 8, 9 ne suke isa, domin su ƙananan motoci ne, suna shiga lunguna-lunguna su fita. To, ba abun mamaki ba ne idan aka ce an kama yara a wannan hanyar. Duba ga ganin cewar ni na san wannan hanyar sosai. Na bi wannan hanyar da rani, na bi wannan hanyar da damina, ba lokacin da ba ma bin wannan hanyar ɗin. Idan kuka bi wannan hanyar ɗin a da kamin zamanin Boko Haram ta zo, wannan hanyar ɗin kamin nan wato da ɗan dama-dama lalacewanta. Idan kuka tashi tun daga Marwa, kuka je Meme, kuka je Mura, daga Mura kwalta ta ƙare. Daga nan za ku shiga gwagwarmaya, za ku shiga gwagwarmaya har ku je Waza. Daga Waza matsalar ɗin har izuwa yanzu matsalar ɗin gadan mutuwan ɗin daga Waza je zuwa Dabanga. Dabanga ku nemi zuwa Dubule. Dubule gari ne wanda yake Allah ya ma garin albarka lokacin da duniya tana lafiya. Gari ne na kasuwa, akwai masu nama, akwai masu saide-saide wanda a nan ne kusan za a je a tsaitsaya. Gari ne babban gari wanda yake kasuwa. Boko Haram suka zo, aka zo aka watsar da gari. Yanzu gari mai mutane kaɗan sai Waza. To ba abun mamaki ba ne in aka ce wai 'yan daba ko 'yan fashi ko 'yan kidnappers sun fito wannan hanyar sun kama mutane. Domin menene? Daji ne, filin Allah, sahara ce. Ƙananan ƙananan itace ne kawai suke a wajen ɗin. To kun ga, har izuwa yanzu gwamnatin Kamaru, gwamnatin Mr. Biya, babu abin da suke yi akan wannan hanyar. Aka ba da kwangila, ministan ayyuka a lokacin nan, yau kusan shekara 7, lokacin da aka gudanar da zaɓen 2018, in ba ku manta ba, kusa da zaɓe. Akwai ministan sufuri a wannan lokacin, ya je ya ɗora tubalin fara aikin wannan hanyar ɗin. Ya tafi har Kusuri, da ya je a garin Maltam aka ɗora wannan tubalin. Amma ko kun san cewar tsawon kusan shekara 7 har izuwa yanzu wannan goudron ɗin bai wuce Marwa Mura ba? Marwa Mura kwata-kwata bai wuce, bai kai nan da ainihin wato, me zan ce maka, bai kai nan da rabin Edéa ba, Douala Edéa bai kai ba. Kusan shekara 7 ainihin wato hanyar nan bata wuce Mura ba. Yau kwalta ta ƙare maku a Mura. Daga Mura shikenan kun shiga gwagwarmaya. Kin gani? To a wannan gurin kuma ainihin wato da an inganta tsaro sosai, da ba za ki tafiya kilomita kaɗan ba tare da jami'an tsaro. Kuma a da convoi ake tafiya. Akwai motocin sojoji gaba da baya, motocin touristique ko Dannaye. 504 ne kawai ba sa bin convoi domin su gudun tsiya suke da shi, suna kutsa suna wucewa. Amma Ilyas da Dannaye da touristique suna da adadin motoci biyar biyar, shida shida, duka duka ba zai wuce mota 15 ba suke tafiya. Idan suka zo a Kusuri suna tafiya a kin ga zige-zigagen nan, zige-zigagen nan ya fi ko ina hatsari a wannan yankin ɗin, domin zige-zigage nan ne Boko Haram suke bullowa. Ai wannan abun kar ki sha mamaki in ba Boko Haram ba ne. Boko Haram suna bullowa ta zige-zigagen nan, domin zige-zigage kina a nan a zige-zigage kina hangen dirapon Najeriya, tutar Najeriya a wannan yankin ne. Kuma wannan yankin ɗin laka ne. Laka ne, mota duk inda idan za ki ga guri kamar ya bushe fa, mota idan ta taka sai ta nutse ciki, sai ta maƙale. Ko ke in kika taka ga guri kamar a bushe, sai ki nutse a ciki. Wannan wajen laka ne, zige-zigage ya fi ko ina hatsari. Kuma abun mamaki, ya aka ina convoi militaire, sojojin da suke rako wa'annan motocin ne, mota 15 ake tafiya. Duk ɗan Kusuri abun da nake faɗa ya san abun da nake faɗa haka ne. Idan suka zo, sojojin da suka taso daga Kusuri suka rako wa'annan motocin, idan aka zo gaba da Dabanga, akwai wani gari, na manta sunan ƙauyen ɗin, nan suke zuwa sojojin su tsaya. Yanzu motocin nan sai su wuce. Kin gane ba? Idan suka wuce, suna jiran motocin da suka taso daga Marwa. Motocin da suka taso daga Marwa za su zo su samu wannan sojojin a nan. A nan mutane za su huta, za su karya, su ci abinci. Daga nan sai su ƙara komawa da wa'annan mutanen har izuwa Maltam, har izuwa Kusuri. Kin gani ba?
Ko kuma in motocin Marwa sun riga su isowa, to suna zuwa su jira sojojin nan su iso tukunna su. To abun tambaya, ina wa'annan sojojin? Ya aka yi har aka tafi da yara guda biyar, aka kidnapping ɗin yara guda biyar a cikin motocin wannan kamfani na Touristique? Ya aka yi aka yi wannan? Ya aka yi ainihin wato har aka yi ɗauki wa'annan yara har aka tafi da su a cikin ɗaruruwan mutane? Motan Touristique tana ɗaukan, ina ga mutum 18 ne in ban manta ba. Wannan Hiace ɗin, mutum 18 ne. Kuma ba sa tafiya mota ɗaiɗai har izuwa yanzu. Motocin suna bin juna ne, suna bibiyan juna. Ya aka yi wa'annan motocin ɗin, yaran nan kawai aka ɗauka a cikin wa'annan motocin gaba ɗaya, aka bar sauran? Abun ayar tambaya ce. A cikin wannan motocin gaba ɗayansu kusan mota 15, domin suna bibiyan juna ne. A cikin wannan motar ya aka yi aka ɗauki yara duka 'yan group uwa ɗaya?
Sosai.
Abun tambaya ne, ya aka yi aka ɗauki 'yan group uwa ɗaya, aka ɗauke su su kaɗai aka tafi da su? Ba a jima wani ciwo ba, ba a tafi da wani ba, ba a kashe wani ba. Ya aka yi su kaɗai aka zare a cikin motar aka tafi da su? Ya aka yi ba a ɗauki wasu a cikin sauran motocin ba? Ya aka yi ba a ɗauki wasu a cikin ita wannan motar Hiace ɗin ba? Su kaɗai aka tafi da su? Ayar tambaya ce a nan. Wala Allah abin da ake kira, wato me ake kira, wato kaman wato rancune ne, ko kuma wato abu ne wanda yake shiryayye tsararre. A yi bincike, ya kamata a ce gwamnati ta shiga al'amari. A yi bincike mai tsanani, da wuya in ba a samu daga cikin famille wannan matar da hannu a ciki ba. Kin gane ba? Da wuya in daga cikin famille wannan matar babu su milliardaire masu kuɗi. Kuma zai iya yiwuwa suna jin magananta, kin gane? Sai a yi ƙulla daga cikin famille su, kin gane ba? Domin an san
akwai masu hannu da shuni.
Zone Kousseri, wato daga Marwa abin da ya can, kin san me aka rubuta? Zone rouge aka rubuta daga Marwa abin da ya can har izuwa Lac Tchad, har izuwa Baga, su Dabanga, su Balangwa, su ina ina, zone rouge ne. Kin gane ba? To idan aka ƙulla wannan abun, an san yaran nan suna Kousseri, an san kuma suna zone rouge ne. Kin gane ba? To za a iya ƙulla wannan abun, a san kuma yaran nan sun taso, an san sun taso, an san komai, ana da bayani, suna da bayani a kai. A ina suka je suka tsaya? Suka je Zige-Zigage, domin an san nan ne dangerous ɗin, nan ne danger ɗin. Duk sun sani. Me yasa ba su tsaya a Dabanga ba? Me yasa ba su tsaya a Waza ba? Me yasa ba a tsaya? Domin a Waza ko babu su, akwai su militaire, kin gane ba? Kuma akwai eaux et forêts a Waza, domin duk Kamaru ai babu inda namun daji suke, a Waza ne. Kin gane ba? To nan sai aka je aka tsaya a Zige-Zigage, domin Zige-Zigage ga su ga bodan Najeriya. Aka zare wannan yaran kawai aka tafi da su. Kar ki yi mamaki, da wuya yaran nan in ba sa ɓangaren Najeriya, da wuya in ba sa côté Najeriya. Kin gani? To ya kamata a ce gwamnati ta yi bincike. Ita wannan matar ya kamata a ce aikin DSS ne, aikin su police secret ne, ya kamata a yi enquête mai kyau kuma a yi bincike. A wayoyin da suka yi amfani da suka kira, ya kamata a ce jami'an tsaro su yi ƙoƙari bincikowa. Yanzu nan in kika faɗi wani abu a Plateau nan akan gwamnatin Biya ko akan wani abu, ko akan wani abu, yanzu nan kamin mu gama shirin nan an zo. In ka kira yanzu yanzu aka yi tracking number ka yanzu yanzu akan wani abu, kamin ka gama wani abu an zo an kama ka. Ya kamata a bi wannan lamba, ya kamata a yi bincike ita wannan tsohuwar, domin ka ji an ce an kama mutane a Kousseri. Farko ni da na samu labarin, abin da na ɗauka yaran Arab Shuwa ne. Kin gane ba? Ko Fulani ko Hausawa, domin su ne da wuya a samu wa'annan ƙabilun ɗin. Wa'annan ƙabilun ɗin, musamman wanda ba musulmai ba a irin wannan yanki, a ce sun je Kousseri kuma suna dawowa su aka kama, domin ba su cika bin wannan hanyar ɗin ba. Yanzu ya rage ma gwamnati ta yi bincike kuma a tallafa mata. In abu ya gagara, to ya kamata a ce gwamnati ta tallafa mata su biya kuɗin a kuɓutar da yaran, tunda har an kashe ɗaya saura huɗu. Kar ki yi mamakin saƙo ne aka tura, huɗun ma za a iya kashe su. Wannan shine kawai, muna fata Allah ya fitar da su kuma Allah ya kawo gyara a kai.
Amin ya Allah.
Hadizatu Isa, me za ki cewa game da wannan batu na baiwa Allah wato Nga Ani wanda aka yi mata garkuwa da yara guda biyar? Shin babu wasu mutane a cikin wannan motan ne ko dai yaran ne kaɗai a cikin wannan mota? Ke ya kike ganin wannan al'amarin?
To, ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram dai wanda mun san cewa ɗan asalin ƙasar Najeriya ne, wanda a gaskiya suka addabi ƙasashen makwabta Nijar da kuma Kamaru, wanda yadda muka sani shekara ta 2019 ta ci karenta babu babbaka a arewa mai nisa na wato Jamhuriyar Kamaru, inda aka yi ta wato faɗa a tsakanin wato sojojin Kamaru su BIR kenan da waɗannan 'yan ta'adda, musamman a can Kolofata, yadda mutane da dama ne suka dinga rasa rayukansu. Wanda abin kwanakin baya dai, shekarun baya dai sun ɗan lafa, suna dai ci gaba amma dai sun ɗan lafa. To amma a yanzu sai muna ganin cewa abin yana so ya daɗa dawowa a wato a nan Jamhuriyar Kamaru. Duba da yadda muka saurari labarin wato waɗannan mutanen da aka yi garkuwa da su, musamman misalin 11 a cikin wato mota a yayin da suke tafiya. Yanayin da wato aka yi garkuwa da mutane 11, to amma daga baya an sake wasu, sai kuma sai suka tsare 'ya'ya biyar waɗanda suke ciki ɗaya, wanda mahaifiyarsu ta nuna wato ta yi kukanta game da kama 'ya'yanta da aka yi. A tun lokacin da suke wato ba ma 'ya'yanta waya suna hira da ita, har ya kai ga ma wato har suka kashe mutum ɗaya saboda suna buƙatar kuɗi. To kin ga wannan abin yana ci gaba da ƙamari kenan. A yadda muka saurari wani bidiyo kenan, an sake wato shi matuƙin wato mota da sauransu, amma an kama kawai waɗannan yaran guda biyar. To abin tambaya a nan, ta yaya suka san cewa waɗannan 'ya'yan cikinsu ɗaya? Me yasa kuma suka kama kawai waɗannan yaran ɗin suka sake sauran ɗin? To kin ga wannan akwai abu a ƙasa. Kuma waɗannan yaran da aka yi garkuwa da su ba kasafai kawai aka yi garkuwa da su ba. Ile watakila an san iyayensu, an san su wane ne su, saboda an sake wasu, su kaɗai aka yi garkuwa da su har guda biyar. To gashi yanzu an kashe mata ɗa ɗaya, sauran guda huɗu. Idan har kuma ba su ba da kuɗin fansa ba, watakila haka za su ci gaba da wato kashe mata 'ya'ya. Mun dai san arewa mai nisa dai gaskiya tana fuskantar ƙalubale sosai, ba kawai matsalar rashin tsaro ba. Akwai matsaloli da dama wanda wato kamar talauci da sauransu dai, abubuwa da dama suke fuskanta. Kamar yadda ɗazu kika yi magana kan ɗan jarida wanda wato aka yi mai ɗan karen duka saboda wai yana aiwatar da aikinsa. To wannan watakila za mu ce siyasa ne, to amma har yanzu ba a san su waye suka yi masa wannan ba. To kin ga cewa har yanzu dai ana buƙatar wato jami'an tsaro sosai a wato wannan ɓangaren ɗin. Ni abin da zan iya cewa gaskiya akwai sananne a cikin wannan al'amarin ɗin. Akwai wanda ya wato akwai wani da aka san cewa a cikin dangin wato iyayen nan da yake da hannu cikin garkuwan waɗannan yaran. Watakila ya ji labarin sun ajiye kuɗi a wani waje ko kuma a wani abu makamancin haka ya suka haɗa baki da 'yan ta'adda domin garkuwa da waɗannan yaran, ko kuma iyayensu sun kasance wasu abu a wannan ƙasa, a ƙasar Kamaru. Saboda ba yadda za a yi a ce an yi garkuwa da mutane an sake sauran amma su an tsare su. To kin ga wannan kenan da abu a ƙasa, ya kamata a ce gwamnati ta fito ta yi magana akan wannan. Kin ga dangane da wato jin labarin cewa an kashe ɗaya daga cikin 'ya'yanta, kin ga yadda ta fusata, ta fito tsirara tana ta ihu a wato ko a ofishin wato 'yan sanda da yadda take buƙata da a taimaka mata a kuɓutar da 'ya'yanta a hannun waɗannan 'yan ta'addan ɗin. To kin ga cewa wannan abin ya nuna mata, ya yi mata ciwo sosai. To amma abin da za a gane cewa ba yau ake garkuwa da mutane ba a arewa mai nisa, ko in ce a faɗin Kamaru. A yau ko da yaushe ana wato garkuwa da mutane, amma gwamnati ba ta iya bakin ƙoƙari wajen wato a yi sako waɗannan mutane. Idan kin duba a sashen renon Ingilishi, waɗanda 'yan Ambazonia su ma suka mamaye wannan wato sashen ɗin, wanda suke aikata abin da suka ga dama wajen har aikata ta'addanci da garkuwa da mutane. Kin ga su ma har ila yau ana fama da su tun akan wato waɗanda suke ƙorafi akan yadda aka yi watsi da su, har ya kai ga yanzu ɓarayi ne suke aiwatar da abin da suka ga dama a sashen. To kin ga har ila yau an kasa magance wannan matsalar sashen renon Ingilishi. To yau gashi kuma arewa mai nisa sun sake dawowa da wato ta'addancin su a wannan ɓangare ɗin. Ni abin da zan iya ce, ya kamata a zurfafa bincike akan wannan al'amarin ɗin da hannun wato wanda aka sani a cikin wannan al'amarin ɗin. Saboda duk wanda ya ga yadda aka yi garkuwa da su, a ce an kama mutane an sake wasu, amma su 'yan ciki ɗaya yara ƙanana An kama su har ya kai ga an kashe ɗaya. Wannan wani irin rashin imani ne? Shi sa a koda yaushe muke cewa a gaskiya Arewa Mai Nisa a koda yaushe su suke ba da dama wato a kasance shugaban ƙasa a Kamaru, su suke jefa ƙuri'unsu domin zaɓen shugaban ƙasa. Amma sashin Arewa Mai Nisa, wannan jihar ɗin ta kasance kamar wato an manta da ita a Kamaru, amma an manta da ita. Abubuwa da dama ne suke buƙata a Arewa Mai Nisa na ƙasar Kamaru. Suna buƙatar tsaro, suna buƙatar kulawa, suna buƙatar wato abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an ba su kulawa. To amma duk zaki ga ba su da shi, an yi watsi da su. Haka Boko Haram za ta shiga cikin ƙauyuka ƙauyuka ta duk abin da ta ga dama, kamar a ƙasar ta take, bayan a ƙasar Kamaru take. To kin ga wannan abin ne ya kama idan har aka ce idan har gwamnati bata magance matsalar waɗannan yaran ba, to na tabbata da cewa Boko Haram za ta iya aiwatar da wato wata garkuwa kuma nan gaba. Domin idan ta lura cewa gwamnati na gazawa, to haka za ta iya ɗauka har ila yau ta ci gaba da abin da ta ga dama, saboda mun gani kamar yadda ta yi a Najeriya. A Najeriya ta yi kaurin suna wajen aiwatar da ta'addanci shekara da shekaru, tun kan wanda ya ƙirƙiro wannan ƙungiyar ɗin har kan Shekau, tun kan Muhammad Yusufu har kan Shekau. Mun ga yadda ta yi kaurin suna ta wato aiwatar da ta'addanci a arewacin Najeriya. To kin ga idan a nan Arewa Mai Nisa na ƙasar Kamaru, idan har gwamnati bata ɗauki wato wannan abin ɗin a hannu ba, to kin ga cewa za ta ci gaba da wato aiwatar da abubuwan da take kan gaba. To mu ina kira ga gwamnatin ƙasar Kamaru, ya kamata ta zurfafa bincike, domin bincike bai gagari ƙasar Kamaru ba. Idan har aka ce za a yi bincike a Kamaru a gano mutum, wallahi ana bincike kuma a yi nasara. To muna kira ga gwamnatin Jamhuriyar Kamaru da ta zurfafa bincike wajen ganin wane ne tukunna yake da hannu a cikin wannan al'amari ɗin, wanda ya haɗa baki da waɗannan 'yan ta'addan na Boko Haram, sa'annan a san yadda za a yi a wato ƙwato waɗannan 'ya'yan a hannun waɗannan 'yan ta'addan ɗin.
Madalla, Abdulaziz Garba, kai a ganinka halin yanzu kamar dai yadda muka ga wannan dai hoton matar, ta ina kamar da 'yan bindiga suka buƙaci ta ba da wato fansa na wato miliyan 50, a ina za ta samu miliyan 50 ka tafiyan da muke a ƙasar Kamaru, yadda kowa ya san cewa kuɗi ya yi wuya da dai sauransu, ko da yake rai dai ba a sayanta, amma ta ya ka ga wannan halin da 'yan bindiga suke yi? Idan har suka yi maka garkuwa da mutum, ba su taɓa tambayan kuɗin da za ka iya cirewa yau yau ka bayar, sai dai ka je ka buƙaci taimako.
Maimuna Abdullahi, wannan ne sa kika ga ta zo take musu bore a wannan tasha, inda wannan wato tashar da wannan al'amari ya faru, wanda idan ka duba ba karo na farko ba ne wannan tasha ta sufuri take fuskantar ƙalubale a nan ƙasar Kamaru. Imma hatsarurrukan motoci, mutane za su rasa rayukansu, mutane da dama za su jikkata, wasu za su rasa rayukansu, gwamnati za ta yi shiru, ba za ta fito ba. Idan ma ta fito, za ta ce za ta kakaba mata takunkumi na 'yan kankanin lokaci. An yi so da dama a nan ƙasar. Daga bisani sai a zo a zuba kuɗaɗe, sai a zo a barta ita tashar ta ci gaba da ayyuka na yau da kullum. To kin ga duk ana duba, ana kuma ƙara tabbatarwa duniya cewa cin hanci da karɓar rashawa na ci gaba da wato ainihin taka muhimmiyar rawa a cikin wannan ƙasa. Kuma babu yadda za a yi a ce al'amari na tsaro da kuma cin hanci da karɓar rashawa suna ci gaba da amsa sunansu a ƙasa, kuma ya zama cewa za a samu ci gaba ta ɓangarorin da ake tunani za a samu ci gaba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ita wannan matar ta zo tana bori, kuma borin da ta fito take yi, tana yi ne ba da komai ba saboda an gaya mata, an tabbatar mata da cewa ɗayan daga cikin 'ya'yanta biyar ya rasa ransa, an kashe shi. An kashe shi saboda an fara tambayan kuɗaɗe waɗanda sun kai kuɗaɗe miliyan 50. Lokacin da kuma aka tambayi waɗannan kuɗaɗe, ba ta yi wani abin wato ainihin nuna alamun za ta aika ko da rabi ba ne, wanda ya kai ga dalilin da ya sa suka hallaka guda ɗaya, kuma suka sanar da ita cewa nan zuwa ƙarfe 1 na rana baki turo kuɗaɗen ba ko baki turo ɗan kaɗan daga cikin kuɗaɗen ba, za mu kashe sauran kuɗin da suka rage. Yaran nan sun taso ne daga Kuseri. Mun san kuma su Kuseri ɓangarori ne a nan ƙasar Kamaru, yankuna ne da suna fuskantar ƙarancin tsaro a nan ƙasar. Babu yadda za a ce ana fuskantar ƙarancin tsaro a sashi kuma ya zama cewa gwamnati ta yi shiru, kuma ta san wurare ne da tashoshi ko in ce motoci na sufuri suke zirga-zirga, ko motoci na wato kayayyaki da sauransu, motoci dai ga su nan hanyoyi ne da kowa suna bi, kuma ya zama cewa gwamnati bata inganta tsaro a wannan sashi ba. Wannan shi yake taka muhimmiyar rawa. Rashin ingantattun hanyoyi shi yake ba waɗannan 'yan ta'adda Damar zama a waɗannan wurare yake kai ga har suke garkuwa da mutane. Da yau nan tituna na da kyau, yadda muke kallo a manyan ƙasashe a nahiyar Afirka, an ga an gina titi, titi na nan ne lafiyayyun tituna, babu yadda za a ce 'yan ta'adda sun samu, koko irin fitilun da ake sa, ba yadda za a ce ɗan ta'adda ya samu zuciya ya tsaya a wannan waje. To kin ga rashin tituna ne duk su ma suna taka muhimmiya, yana participate a ire-iren waɗannan abubuwa. To idan kika duba waɗannan mutane, yadda labarin yake tabbatarwa, yadda ya zo mana, mutane ne sun fito daga Kousseri, kuma waɗannan yara sun tashi lokacin boko, cikin 'yan kwanaki za koma makaranta. Waɗannan kuma guda biyar sun tashi za su koma babban birni, za su koma Yaoundé domin wato ainihin karatu da sauransu, wanda aka yi garkuwa da su, kuma gabaki ɗaya aka yi garkuwa da su a cikin wannan mota. Ko a cikin waɗannan motoci, waɗannan fasinjojin waɗanda aka yi garkuwa da su, 'yan uwan sun ga sun biya kuɗaɗen fansa, a yadda labari suke sanar ma, ake sanar mana. An riga an biya. To waɗannan 'yan uwa biyar ɗin ne suka rage. To ita matar, kika duba, watakila ba ta da hali ne, babu kuɗaɗe ne da sauransu, shine ake mata wannan barazanar. To ita kuma wannan abin da ita yake ci mata tuwo a ƙwarya, ya za a yi a ce an kama 'ya'yanta, kuma ita wannan tashar sufuri ta yi shuru, ko gwamnati ita ko mutane 'yan jaridu ko 'yan amfani da shafin sada zumunta, babu wanda ya kawo mata ɗauki. To kin ga kowace 'ya, mun san soyayya da yake tsakanin 'ya'ya, uwa da 'ya, ko ba ka? Wannan ne ya fusata ta. Yau ta fito kwai da kwarkwata, ta tashi kai tsaye, ta tashi a fusatance, ta je wato wannan tasha a wannan Élection a can wato babban birnin Yaoundé, ta nuna ɓacin ranta, ta tuɓe kayanta, ta nuna cewa abin da aka yi mata ba yi mata adalci ba, kuma tana da hurumi, dole ne, dole za ta fito ta nuna ɓacin ranta. Babu yadda, raɗaɗi ne na ɗanta, ta san me take ji, Maimuna Abdullahi, shi yasa ta fito take kira. Ai wannan tasha ba ta fi ƙarfin miliyan 50 ba, Maimuna Abdullahi. Yau nan da wata tasha ce da ta amsa sunanta tasha, akwai abin da muke kira assurance da wato Faransanci, wanda idan kana Yawwa, inshora wannan, idan wannan tasha na da assurance, ta san yau nan idan abu ya same ka, kana da tabbacin cewa akwai abin da za a biya na matsayin diya, idan ko in an garkuwa da kai, irin abubuwa haka makamantansu, ko idan wato ka jikkata ko ka yi hatsari, za a taimaka maka.
Inshora ne.
To kin ga babu yadda za a ce ta zo yau tana buƙatar tallafi, Maimuna Abdullahi, kuma wannan tasha ta yi shiru, kuma bata nuna cewa za ta taimaka ba. Yanzu abin da yake faruwa nan ƙasar, Maimuna, ana ganin abin nan kamar ƙaramin abu ne. Tun ranar 13 ga wata, yau nan kwanaki 5 kenan.
5 kenan.
Gwamnati bata rubuta wata wasiƙa ba. Ita wannan tasha ma ta sufuri, wacce ba karo na farko ba take fuskantar wannan ƙalubale, bata fito ta bayyana cewa ga ainihin tana jimami ko tana cikin damuwa ga abin da ya faru ba. To kin ga wannan babban ƙalubale, dole za ta fito ta nuna wasiƙa da cewa tana da nadama kan abin da ya faru. Yanzu abin da yake faruwa, Maimuna Abdullahi, muna nan a cikin ƙasar da wato muna nan ne a cakuɗe da waɗanda ba musulmai ba a nan ƙasar Kamaru. Yanzu waɗanda abin yake ci musu tuwo a ƙwarya, ita waɗannan 'yan uwan, ko in ce waɗannan ƙabilu waɗanda ba musulmai ba, domin ita matar ba musulma ba ce, kuma ana ganin kamar abu ne da zai zo yau nan in ba yi wasa ba zai rikide, zai zama wato yaƙin ƙabilanci a nan ƙasar, kuma abin da mu muke gudu ne. Yau nan idan ya zo ya zama yaƙin ƙabilanci, yau nan ya ƙasar za ta kasance, da wanne za mu ji? Muna fama dama yaya, Maimuna Abdullahi, muna fama tunkara babban zaɓe ne, ko kuma muna fama da wannan al'amarin da yake kuma yunƙurin kunno kai?
Kuma a tashar musulmai.
Kuma a tashar musulmai, Barista Yaya. Kuma idan kika duba, Fulani, an ce wai Fulani ne. Yanzu Fulani mafi akasarin da aka riga aka biya kuɗaɗe, sai suna gani a yanzu waɗanda ba musulman ba ko waɗanda ba Fulani ba suna kamar ƙabilanci ne. Kin fahimta ba? Sai suna kamar ƙabilanci ne, su an biya ƴan uwansu, ita kuma ko oho. To kin ga ko wace ce za ta shiga damuwa, har suke wato tuturo saƙonni a shafukan sada zumunta a fitar musu da asusu wanda za su haɗa kuɗaɗe ko da nawa ne za a taimaka. To alhamdulillah, an zo matsayin da 'yan adawa sun shigo cikin wannan lamari, wanda kuma muna alfahari ga hakan. Mun ga Bello Bouba Maigari, Issa Tchiroma Bakary, shi ma ya nuna damuwarsa kai, su Cabral Libii, su Kamto, duk sun fito sun nuna damuwarsu. To muna fata cewa ba wani kuma zagon ƙasa ba ne, za su yi ƙoƙari, domin musamman ma Maurice Kamto, mun san ƙoƙarin da yake a ire-iren irin waɗannan abubuwa. Lokaci ne da ya kamata jam'iyyun adawa su nuna ƙaimi, su fito kwai da kwarkwata, muna addu'a su tsaya tsayin daka, su tabbatar wa duniya cewa lallai zaɓen da suke yin nan ko takarar da suka sanya nan sun sanya ne tsakani da Allah, kuma akwai amana da yake wuyansu wanda sun san cewa za su riƙe na wato ceton rayukan al'umma a nan ƙasar da kuma wato kare ababe na more rayuwa a cikin wannan ƙasar. To kin ga abu ne da mu muna kira ko da yaushe, dole ne ya zama na cewa idan abubuwa haka suka faru, Maimuna Abdullahi, gwamnati ba karo na farko ba ne, kuma ba karo na farko ba ne ake garkuwa. An yi magana, kin tashi da al'amarin ɗan jarida nan, wanda har ila yau ba abin da yake tabbatar mana da cewa gashi za a biya diya ko za a ɗauki mataki akan abin da ya faru a kan shi. Kuma batu na garkuwa, kada mu manta akwai kwanaki da wacce akwai wata ita ma matashiya ce a nan Douala aka sace ta, aka je har garin Kribi, aka kira a waya, aka kira iyayenta cewa ana buƙatar jaka 200.
200 000 ake buƙata, aka To, 200 kacal.
200 kacal. na Sefa.
Sai iyayen suka nuna sakaci, suka nuna kamar ko ita ce ta haɗa baki ne, gashi nan da abubuwa. Haka aka zo aka halaka yarinyar nan, haka aka halaka a banza a banza. Bayan wannan akwai wacce ita ma a Yaoundé aka, ita ɗaliba ce ma, ita tana nan a university ne ma da ƴan da ɗalibai da sauransu, aka haɗa baki aka halaka ta, aka tsinci gawanta a, ina ga Omnisport ne ko ta ina ne, aka zo aka tsinci gawanta wannan harabar. To kin ga har ila yau, Maimuna Abdullahi, wace ƙasa muke rayuwa? Gwamnati ba za ta cewa ba da san abubuwan da suke faruwa ba. Sai idan an fito ana magana a ce wai a'a, ana goyon bayan wata jam'iyya ne, a'a, ana nuna wato ai ga wacce ake so ne, kaza kaza. Kin ga mu kuma muna magana ne akan gaskiya. Idan za a fito a yi gaskiya, a yi gaskiya. Dole ne ita wannan tashar da abin da ya faru, miliyan 50 bai fi ƙarfin ta. Idan ba za ta iya ba da miliyan 50 ba, ta nuna wa matan nan cewa lallai tana nan, wato ainihin ya ake kira fidèle, tana nan, wato tana goyon bayan tashar su 100%, kuma ba don komai ta zabi tashar su ba saboda ta san cewa ba karo na farko ba ne take zirga-zirga da 'ya'yanta koko take sa 'ya'yanta a cikin jirgi domin zuwa wasu wurare.
Mota.
Dole za ta fito, gwamnati ko in ce ita wannan tasha, a nuna mana cewa an yi Allah wadai, kuma ana buƙatar cewa za a biya diya koko za a ɗauki mataki akan da take fuskanta.
Taimaka mata.
Domin al'amarin da take fuskanta ba ya wuce gona da, wato ba za mu iya mu san raɗaɗin da take ji ba. Tsakanin 'ya'yanta yanzu guda biyar ne, ɗaya yanzu baya nan, guda huɗu ne suka rage. Nan zuwa gaba in ba yi hattara ba, ba yi wasa ba, wallahi guda huɗun ɗin ma za ta rasa su. Dole ne za ta fito ta nuna damuwa. Muna fata dai nan zuwa gaba, ko in ce wato ƙarshe, kafin ƙarshen mako ko 'yan kwanaki, za mu ji dai sanarwa ta musamman. Gwamnati za ta nuna damuwa kuma za a gano, domin ba karo na farko ba ne al'amari na ta'addanci a nan ƙasar, a wasu ƙasashe makota muke gani. Kamar yadda barista ya faɗa ɗazu, ba abin mamaki ba ne a ji labarin waɗanda aka yi garkuwa, waɗanda na 'yan yaran suna kan iyakar ƙasar Kamaru ne da Najeriya, ba abin mamaki ba, ko suna cikin ma wannan ƙasa, haka suke, sababban su ne. To muna fata cewa wannan lokaci ne da ya kamata gwamnati ta zage mana dantse ko rundunoni na tsaro a nan ƙasar su nuna mana cewa wannan lokaci ne da lallai za su ɗau mataki akan abubuwan da ake fuskanta na yau da kullum, ba karo na farko ba ne.
Madalla, mun gode. Wannan kenan, muna dai fatan cewa ko kuma masu hannu da shuni za su amsa wato kiran ko kuma koken da wannan mahaifiya Nga Ani take yi ga 'ya'yanta, wanda dai tun jiya ta samu labari, ko da yake jiya dai ta ce wa masu 'yan ta'addan sun kira ta a waya, wanda ta ji muryan waɗannan 'ya'yan har ila yau kenan. To jiya dai suna raye, wanda take cewa halin dai yau bata san me, guda huɗun suna raye, bata san me halin da suke ciki ba a halin yau, safiyan yau, domin su suke kira ba yadda ko da an sake kiran wannan namba ba ta, wato lamban bai shigewa. Muna dai fatan cewa waɗannan yaran suna raye kuma za a taimaka mata, masu hannu da shuni da kuma waɗanda abin ya shafa, musamman kamar wannan motar sufuri na Touristique Express. Muna fatan cewa za su amsa kiranta ko kuma koken da take yi akan waɗannan 'ya'yan nata. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Za mu ba ku damar aiko mana da shawarwari bayan na kammala karantawa. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikumus salam. Akwai wata ƙawatan da ta tambaye ni na bata shawara akan wanda za ta aura. Ta ce min yana yawan mata faɗa, sannan baya ɗaukar laifi, musamman idan ta ɓangarensa matsalar ta taso. Amma kuma ta ce wai yana da daɗin zama idan ana zaune lafiya. Kawai dai yanzu ne yake nuna mata wannan sabbin ɗabi'un nasa wanda a baya ba haka yake ba. Gashi ta fara wata sana'ar, da ta faɗa masa kawai sai ya hau mata faɗa wai don me sa bata faɗa masa kafin ta fara ba. Abin yana damunta saboda ma ba yi auren ba yake mata wannan halin. To yayin idan kuma an yi auren, yaya abin zai kasance? Wace shawara za a bata? To masu kallo, ku ji wata baiwa Allah da ta kawo sirrin gidan ƙawarta, take buƙatar shawara game da wanda yake neman ta da aure, ya matsa mata da faɗa da sauransu dai abubuwa makamancin dai haka. Yadda ta fara sana'a bata faɗa masa ba, daga baya ta faɗa masa, duk nan ma ya hau ta da faɗa, me yasa bata faɗa masa kafin ta fara ba. To Ke buƙatar shawarwari a gare
ki. To, madalla. Abdulaziz Garba, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
To, maganar gaskiya, sha'ani na soyayya, kamar yadda na bayyana cikin Sirrin Gida, komai dai tattaunawa ce, wadda farko kin bayyana cewa ba haka dama yake ba, da tafiya ta yi tafiya ne soyayya ta yi zurfi, kike bayyana cewa lallai ya zo ya sauya, kuma ko da yaushe ba kya gane mishi. Za ku zo za ku yi soyayya, abubuwa za su zo yadda yake tunani, ba haka wato yake kasancewa ba, kuma ke kina son shi ne tsakani da Allah. To, maganar gaskiya, tattaunawa na da kyau. Tattaunawa na da kyau a zamantakewa ta soyayya ma tukunna kafin a zo aure. Dole ne za ki bi ki kusance shi, ko watakila kamar yadda kika ce dama ba haka yake ba. To idan tafiya ta yi tafiya, ko ma wani irin ɗa namiji ne, akwai lokacin da zai zo ya canje, kuma yana iya canjewa ne a yanayin da yake zuwa mishi. Watakila a farko da kuka fara soyayya, kin zo mishi wato da siffa na ladabi da biyayya, kina nuna mishi so da ƙauna tsakani da Allah, duk abin da ya ce watakila kina yi, kuma yana alfahari da ke. Amma da aka zo tafiya ta yi nisa, ta yi zurfi, ko soyayyar ku ta yi zurfi, sai kika ga ya zo ya sauya. To ba mamaki ɓangaren daga gare ki ne, watakila rashin yadda ya zo ya sauya, ya canje ne ba don komai ba, saboda ke ma kin riga kin nuna mishi canji, kin nuna mishi ya canje, ya sauya gaba ɗaya, shi yasa shi ma ya sauya. To mazaje ire-iren su suna nan da dama. To ki fara duba watakila farkon soyayya, ya kuka fara wannan soyayya, ya kike a wannan lokacin. Sannan kuma a lokacin za ki gane cewa ga matakin da za ki iya ɗauka ko ga shawarar da za ki iya ba wa kanki. Idan kika ga cewa tun a farko ba abin da ya sauya, a hakan kike har yanzu, har ya zo ya canza, wato ya sauya kamar yadda dama yake a farko, to ashe kenan a nan za ki tabbatar da cewa matsalar ba daga gare ki ba ne kenan, watakila daga gare shi ne. Shi yasa nake ba da shawarar cewa idan da hali sai ki yi ƙoƙari na ganin cewa kun tattauna, kin zanta da shi, ki ji dalilin da ya sa a ko da yaushe yake wato nuna miki fushi, wanda abin da bai taka kara karya ba sai ki ga ya zo ya sauya. To batun kuma na aiki kuma, abun da mun san cewa mafi akasarin mazaje ba sa wato ainihin lale marhaba ga hakan, musamman idan suna neman mace da aure. Mafi yawanci so da dama muna karanta waɗannan sirrika na gida ire-iren su, wanda za ka zo za ka nemi auren mace, amma kuma ya zama cewa ko za ta yi boko ko za ta yi wato aiki, sai zaman cewa ba ka so. Kuma mafi akasarin mazaje waɗanda ba su da ƙarfi ne suke wato nuna wannan ire-iren waɗannan wato ɗabi'a da sauransu. To idan kika ga cewa hakan ya kasance, dole ne za ki zauna ki yi tunani, ko ki je ki kusanci waɗanda makusantanki ne, musamman iyaye, ko in ce 'yan uwa, ko in ce ƙawaye, waɗanda za ki je ki ba su wato ainihin ki gaya musu ga halin da yake ciki. Na tabbata cewa musamman mace 'yar uwanki za ta fi sanin halin da yake ciki, za ta gaya miki cewa ga matakin da za ki iya ɗauka, ga yadda za ki iya tafiyar da shi, ga kuma abin da ya kamata ki yi. Domin lamarin aure ba sai na gaya miki ba, ba abu ba ne wato ainihin da za a yi wasa da shi. Dole ne za ki san yadda za ki yi na ganin cewa kin sasanta abin da yake tsakaninku. Idan kika yi hakan, to na tabbata cewa musamman ma iyaye za su yi ƙoƙari. Idan dai tsakani da Allah ne kuma an riga watakila an san shi sosai, to za ki san yadda za a yi, watakila a gayyace shi, a san yadda za a yi a tattauna da shi, a ji dalilin da ya sa abubuwa suka rincaɓe, ya zo ya sauya, wanda a can dama an san cewa ba haka yake ba. To a wannan lokaci za a san yadda za a kama bakin zare. Idan shi mai hankali ne, mai tunani ne, zai iya ya sunkuyar da kansa, ya kaskantar da kai, ya nuna cewa ba zai sake ba. Insha Allah za a yi zaman lafiya kuma zai kai ga aure da sauransu. Idan kuma wanda watakila irin masu girman kan nan ne, wanda watakila babu alamun zai iya sauya, to ke da kanki zaki san yadda zaki ki yayyafa wa kanki ruwan sanyi, wanda ba lallai ba ne ki aure shi, domin mazaje suna nan da yawa waɗanda ko da ba shi ba, akwai wanda zaki iya ki samu wanda zaki zauna da shi tsakani da Allah, kuma zai riƙe ki tsakani da Allah. Na farko abin da mun san cewa kuma muke kira ko da yaushe shine hali. Babu yadda za a yi a ce ka san halin mutum kuma ka san da shi zaka zauna kuma kana fatan zama da shi na har abada, kuma ya zamana cewa halin shi bai yi maka ba, wanda a farko ka san cewa ga halayen shi. Idan ya zamana cewa halin shi bai yi maka ba, kana da hurumi, kana da dama, kana da 'yancin da zaka yi ka ce a datse ko a rabu tsakani da Allah cikin lumana. Fitowa zaki a mutum, ki san yadda zaki, ki san yadda wato ainihin za ku zanta da shi. Idan zai canje, ya canje. Idan kuma bai zai canje ba, to gaskiya muna miki fata alheri. Allah Ubangiji ya haɗa ki da mai son ki, wanda kin ga kina ganin cewa watakila idan kuka aure shi, kika yi aure da shi, za ki samu wato biyan buƙata kamar yadda ya kamata. Ni iya shawarar da zan iya baki kenan a taƙaice.
Madalla, Barista Yaya.
To, Hausawa wata karin kalmar maganan Hausawa suka ce, Zo mu zauna, Zo mu saɓa.
zo mu saɓa.
Wani maƙwabci na jiya mai yake taunawa ya ciji haƙori, ya ciji harshensa har da jini. Tsakanin harshe da haƙori ma ana samun rashin jituwa.
saɓani,
Kuma a gaskiya mafi akasari auren da yake yin kyau ko kuma mutanen da suke jituwa, to idan aka samu saɓani, za a ga idan baki yi sa'a ba, mutumin nan yana son ki, kina son shi, amma ya kasance cewar hankalinku ya zama daban-daban. Za ga abu kaɗan kuna samun saɓani a kansa. Za ga wani namijin ɗin kuma wato tsaban kishi ne kawai. Za ga wani namijin wallahi idan yana son ki, yana da bala'in kishin ki. Shi yasa wani namijin za ga yana controlling ki, yana nuna maki iko tun kamin ki shiga gidansa. To idan Allah ya haɗa ki da irin wannan namijin kuma Allah ya sa kina son shi, to sai ki haƙuri. Kuma kamar yadda kika faɗa cewar yana da daɗin zama, to kin ga dama haka ne. Wasu mata suna cewa namiji hankaka ne. Yawwa, to kin ga wasu mazan haka ne. Wasu mazan ɗin dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Wallahi wani zaki same shi yana da kyakkyawan halin, yana da daɗin zaman, amma kuma zaki samu yana da matsala ta wani ɓangaren ɗin. Yar uwa, shawaran da zan baku ita ce, ke da ƙawar takin, shawaran da zan baku, ya kamata a ce ki zauna da shi, ku tattauna da shi, ki gaya masa cewar ta zauna da shi, ta tattauna da shi: wane, ni fa abubuwan da kake yi mani kaza, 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 kaza da kaza bai yi mani ba. Abubuwan da kake yi nuna, abubuwa da halayen da kake nuna mani ba su yi mani ba. Ya kamata ta gaya mashi. Idan ya gyara, walillahi alhamdu. Idan kuma bai gyara ba, wannan ma a waje kenan. Wannan ma a waje kenan. To idan aka shiga ciki kuma ya za a yi? Abun ba a san yadda abun zai kasance ba. Idan kin ga kin tattauna da shi, abu ya gagara, ya ƙi ya canza halinsa, to wallahi zaɓi ya rage naki. In kin ga za ki iya kasancewa da shi hakan nan, ki aure shi, ai ba a yi auren ba. In kuma kin ga fa ba za ki iya supporte ba tun a yanzu a waje ma ga irin abubuwan da suke faruwa, ina ga kuma ga kin shiga gidansa, kin ga ba za ki iya haƙuri ba, wallahi ki gaya mashi gaskiya. Ke fa a halayensa kaza kaza, idan bai canza ba, idan ba zai bari ba, ke fa kin fasa auren shi. Ba abun da fi gaskiya a rayuwar nan. Yau na tabbata idan shi ne kike nuna mashi wannan abubuwan, gar da gar zai zo ƙofar gidanku ko a ɗakin mamarki ma, kina zaune a falon gidanku zai gaya maki. Ba zai ji kunyan ki ba, zai ji tsoron ki ba, dole zai gaya maki. Shi zai buga ƙirji, shi namiji ne, shi zai aure ki ya kai ki, irin mummunan halin kin nan, ya za ya kai ki gidansa, kuma ya zai kasance tare da ke? Kuma ya zai kasance tare da ke? Ba zai kasance tare da ke ba. Kin gani ba? To wannan shine kawai gaskiyan magana. Ya kamata a ce ki zauna da shi, ki tattauna da shi, ki gaya mai gaskiya, shine kawai. Madalla.
To, madalla, Hadizatu Isa.
To gaskiya, wannan baiwan Allah da wato saurayin nata mai mata faɗa a koda yaushe, gaskiya hakan bai dace ba. Wannan bata zama matarka ba da zaka dinga mata faɗa a koda yaushe. Kuma abin mamaki, wai tana sana'a, me sa bata faɗa masa tun kafin ta soma sana'ar ba har da faɗa? Mun san cewa akwai soyayya tsakanin mata da miji, ka iya ka faɗa mata a hankali, to me na faɗa ciki kamar matarka? Matarka ita ce take da hurumi, dole sai ta faɗa maka duk abin da za ka yi, duk abin da za ta yi. In ma kasuwanci za ta soma, dole ne ta tambayi mai gidanta. In ma menene, dole ne ta faɗa mishi kafin ta fara, domin shi mijinta ne, dole ne ya sani. To amma tun ba ku yi aure ba yake miki wannan har da faɗa da holo da tsanani da sauransu, wannan kan bai taso ba. Gaskiya kamata ki faɗa mishi ya tashi daga mafarkinsa cewa fa komai a hankali ne, ba sai lallai ya yi miki faɗa ba. Za ki iya faɗa masa me a ciki, to amma yanayin da yake yin nan ne gaskiya bai dace ba da faɗa da holo. Ya kamata tun wuri ki fara faɗa masa ya daina. To idan gobe kika zama matarsa, to wannan na ga zai haɗa da duka. Tun da yake a waje an miki holo, to ina ga a aure kenan za a haɗa da duka. Ya kamata ki san na yi. A koda yaushe muna ce ku dinga addu'a Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi. Addu'a kawai ne ya kamata a ce kin yi a yanzu. Idan akwai alkhairi a tsakaninku, Allah ya tabbatar, babu alkhairi kuma Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi kowannenku.
To, madalla, a gaskiya wasu abubuwan ɗin yaran mata su suke ba da kansu, domin tun daga waje za ki nuna cewa duk abin da namiji ya yi kina ɓare-ɓare. To dole ne a wannan lokaci idan ya kika shiga gida, ya riga ya samu wato gangara, abin da ya ga dama zai yi da ke. Ni a ganina ba wani abu ba ne, ba matarka ba ce. A soyayya dai za ka iya ka gaya ma mutum, amma dai ba dai ya zo ya hau ki ba. Ke ma za ki ba shi uzurin da za ki ce masa a'a, yi haƙuri, a lokaci ne ko kuma dai hakan dai taso kawai shi ya sa biki gaya masa ba, amma dai ba dai a zo ana faɗa da sauransu ba. Ya kamata a yi hattara, so ba hauka ba ce. Muna fatan alkhairi, Allah dai ya mana zaɓi ma 'ya'yanmu, zaɓi mafi alkhairi. Mu kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Injiniya Adamu Sado, lokacin masu kallo da sauraro ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya kuke, ya sunguloli, ya ina gaishe ku. To, wannan al'amari Allah dai ya kawo mana sauƙinta, Allah ya kawo mana sauƙinta. Wannan zaɓen da yake gabatowa kuma, Ubangiji Allah ya sa a yi a wanye lafiya.
Amin.
Allah ya sa a yi a wanye lafiya, Allah ya zaɓa mana shugaba adali.
Amin.
Assalamu alaikum, na sake dawowa. Don Allah, ina da wani ɗan buƙata na, muna da matsalar batun samun abin nan, samun shiga lycée. Muna da ɗan matsala, so don Allah muna neman hanyar da za mu samu, don Allah a taimaka mana, a taimaka mana.
inda
Muna da buƙatar sa, ina da yara, amma ban san ta yaya zan fara ba, kuma ban da halin biyan shiga lycée ba. To, sai na ji daga gare ku, ni ce taku a koyaushe.
Sixième. Ka san shan biya fili. To, madalla, mun gode 'yar uwa. Za mu saurare ki insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Wa alaikum assalam.
Ina kwanan ku? Ina fatan kun tashi cikin ƙoshin Ya ayyuka?
lafiya. Dr. Abdallah.
Alhamdulillah.
Tashi lafiya. Hajiya Maimunatu, ina fatan kin tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Abdulazizu, ya aiki, ya gida? Ina fatan kana lafiya.
Lafiya lau. Dr. Abdallah, muna lafiya ƙalau.
Gode sosai.
Dr. Abdallah, Kaduna, Najeriya. Tsokacin da nake so na yi yau musamman akan nan jihar Kaduna. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya ba mu wannan haziƙin gwamna, wato Sanata Uba Sani. Wallahi abubuwa na alkhairi gashi dai yana ta bayyana. Lallai an ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. Ina kira kuma ga tsohon gwamna ya rungumi kaddara, ya san Allah shi ke ba da mulki, Allah shi ya kawo Uba Sani, kuma kainuwa ne dashen Allah. Abubuwan da ya yi na musguna ma al'umman jihar Kaduna, yau dai kashin shi ya bushe. Tun da dai ga zaɓe nan an yi zaɓe, amma kuma ya faɗi warwas, ya tsayar da ɗan takara, yana ta kumfan baki ba za a yi mishi adalci ba. Allah ya nuna mishi iyakansa tun a nan duniya kafin kuma ya tafi can ya tadda abin da ya yi na ƙwace ma mutane abubuwan da ya yi na rusa musu gidaje na marayu da abubuwan da ya yi wanda ko kare ba zai ci ba. To muna kiran shi ya yi ƙoƙari ya dawo cikin hayyacinsa. Ya duk da yake yanzu dai ba ya da komai, ko kansila ya tsayar na san ba zai ci ba. Kuma yanzu abin da ya sa gaba faɗa da wannan gwamnati. To muna kiran shi lallai ya san abin da ya shuka shi ke girbewa. Kuma duk da yake ina magana da jami'an gwamnati, duk da haka zan kawo wannan kuka nawa a wannan lokaci cewa mai girma gwamna, muna roƙonka ya zama cewa ka ba da wani shiri na musamman a wannan tasha na Tauraruwar Hausa Bakwai. A dinga faɗakar da mutane abubuwan da kake aikatawa musamman a nan jihar Kaduna. Tituna da ka yi wajen 83 da ka ƙaddamar, ya zama cewa shi ma duka ana faɗakarwa a wannan gida na Hausa Bakwai. Ba na magana da manyan jami'ai na gwamnati, amma bai hana in yi wannan kuka ba, musamman ya je zuwa gare ka akan a ba su shiri na musamman na talla a jihar Kaduna. Na gode ƙwarai da gaske, da fatan Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma wannan gida ɗaukaka da nasara da yadda kuke wayar ma al'umma da kawunansu.
Na gode, ina gaida kowa da kowa, musamman babban mai gida da Zakar Sadu, duka ina muku fatan.
Mun gode sosai.
Madalla, mun gode, Dakta.
Kuma muna maka fatan alheri, Dakta
Abdallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an waye gari lafiya. To barkan ku da shiga sabon sati. To barkan ku da fitowa, ya aka yi ne ne ya ta mamutu? Ya dai, ya kike ne, ya gida, ya sungulle sungullen duniya? To ya ta Hadizatu Isa, ke ma ya aka yi ne ne, ina gajiya, ya sungulle sungullen mu na duniya? To yaya Barista, kai ma ya aka yi ne ne, ya sungulle sungullen duniya? To mai gida, kai ma ya aka yi ne ne, barkan ka fa da fitowa mai gida.
Barka, Baba Zuwaira.
Goma goron ka ma goma goma mai gida.
Miyetti.
Ne maka wannan take mai gida. To ya
Baba Zuwaira, godiya ta musamman.
Wallahi abin ya dame ni wallahi. Wallahi sabon shugaban nan tun da aka saka shi, abun ba zai mutane daɗi ba. Ga fashe-fashe a ƙasan Gabon, da ba a san Gabon da fashe-fashe ba. Yanzu haka fashe-fashe har ya shafi ma yaran mu. Akwai wani yaran mu suka gina can, suka sayi filayen su, wallahi to an
Ana son shi.
Ana son shi.
To wannan dai abu dai na ƙasan Gabon dai, Ubangiji Allah ya mana musaya da arziki wallahi kenan. To batun kuma Kamaru, hanyar shashin su Kousseri su Waza su abin nan tashin mall nan sai a hankali. Wallahi wanda ya bi hanyar nan shi zai ɗora. Ni 2022 na tafi Kousseri. Wallahi muka tashi Garoua, Garoua zuwa Waza zuwa can dai gaba da nan hanya mai kyau tsaya. Wallahi hanyar nan ko za a kashe mutum, ihun ka banza, kururuwan ka banza. Wallahi hanyar Kousseri an sai a hankali. Dole Boko Haram su fito, dole Boko Haram su fito. Don hanya ne ba hanya mai kyau ba. Wai ma ga sojoji suna gadin mutane, amma dai abin sai a hankali. To na gaishe ku fa. To batun sirrin gida kuma wallahi ke 'yan mata ki binciki kanki. Mai yiwuwa kin ga gwada mishi cewa kin soma aiki ne ko za ki soma wani ɗan abin nan shine zai kishi. Ko kuma dai ku zauna ku tattauna dai shi zai fi. Ku zauna ku fahimci juna. Gara tun daga waje ku fahinci juna. Don yawancin maza kan mace na aiki, maza da yawa ba sa so, ba sa so, ba sa so. Maza na da kishi da yawa. To na gaishe ku fa. Jina ku Baba Zuwaira ku san. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta kaina.
Mun gode uwar gida a gidan Abdulaziz Garba.
Wata kaina, mun gode.
An gaishe ki, an yi miki fatan alkhairi.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai, ina kwana?
Lafiya.
An tashi lafiya, ya kwana biyu, ya ruwa?
Alhamdulillahi.
Ya aiki? To Allah ya taimaka. Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa muku albarka ku duka gaba ɗaya.
Amin.
Ina gaida da ma'aikatan Hausa Bakwai duka.
Mun gode.
Ina gaida ku, ku duka huɗun nan da azzami. Ina gaida ku, ina fata alheri zuwa gare ku. Da abin da an na alheri, Allah ya ba ku, abin da an yi shirin mugunta, Allah kare ku kare.
Amin.
Ina gaida ɗana Audu, Audu ɗanyen kasko, Audu mai Kano mai Daura. Ina gaida ɗana wanga shi Isa ɗan jiniya, ina gaida shi. Ina fatan alheri zuwa gare ku. Wallahi kwana biyu, a kwana biyu talle na da signal ya ɗauke ba. Sai da nisa aka gyara mini shekaran jiya. To na gode. Allah sa ku tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Madalla, mun gode. Mamarmu, ya zaman ibada, haƙuri?
Wa alaikum
salam. Alaikum salam.
Ina gajiya? Ya kuke, ya ƙoƙari? Allah kiyaye muna ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, Hajiya Mami.
Farko da wanga mata, Allah ya bata hankuri kuma Allah ya biya mata bukatunta. Allah ya kwato yaran nan ya bata.
Amin.
Wanda yake Allah yi zai iya yi mata. Allah ya ƙara mata hankuri.
Amin.
Amma dai kamar yadda aka gwada nan, akwai hannu ciki. Don ba su kaɗai ke cikin zauren ba, amma an zo an cire su kaɗai, an tafi da su. Ba su kaɗai sa, akwai hannu ciki, amma Allah ya tona asirin shi, Allah ya bayyana da kowane ne. Kuma Baba Lali, Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye gaba. Amma abin da nake muku kullum kenan, Allah ya kiyaye ku, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
In ka zo faɗin gaskiya, shi ka zama mugu. Sha zuwa takin ka. Mun gode masu bar mishi ran shi. Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya sa ku ku fi ƙarfin maƙiyanku.
Amin ya Allah.
Allah ya sa maƙiyanku.
Amin, Hajiya.
An gaishe.
Amin summa amin, Hajiya Mami.
Kuma ke da gaskiya ma yake faɗi. Allah ya kiyaye. Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Game da batun Baƙin da ke shigowa gari.
sirrin gida.
Gaskiya koran baki ba alheri ba ne, don arziki ma ya bako ne ya zo muna.
Haka ne.
Shi yasa ya kamata bako amma na gari. Ya kamata ka shiga nan ga wani kuma ya shigo wurin ka, shi a ga abin da gari ke, kowa ya ga kamar a'a, ashe tafiya karatu ne ma, wani makaranta ne in ka yi tafiya. Amma wasu in suka shigo kamar mu nan Ghana, 'yan baƙin da ke shigo wannan, 'yan Chinese nan, China, ɓanna suke yi sosai. Dama tonon zinariyar ana yi, amma su in suka shigo suna yin su map ne da kuma 'yan garinmu ciki, da kuma 'yan garinmu ciki. Ko suna yin su map ne, sun zo su je dokan daji na ɗaya ba su haya ko hotel, balle gwamnatin gari ya ci amfanin su. Don sun haya hotel, hotel ya biya tax ai. Dokan daji suke gina ɗakunan su da tabu da bindigogin su da komai suke ciki. Su tone, su tone, su tone, su duk ƙauyukan garin, ƙananan garuruwan da ake aikin tonon gold na duka sun lalata musu ruwan gari. In an yi shuki bai tsira, bai tsira. In an yi shuki bai tsira. Ruwan garin kuma bai shayuwa. Kuma ƙauye ne, su sun shiga babban gari su sayo ruwan shan su kuma su zo su ajiye. Amma 'yan garin su 'yan ƙauye ba su su ma na pure water na ruwa ba ma su ba su da shi da za su ci. Duk ya ɓata musu ruwan gari. Kuma gina ramin nan yana kashe su. An ce an ƙare a rufe nan, an ƙare ba su su bar shi haka nan. Sai sa ruwa ke ƙasa, ruwan ya ci ya ci suka zo wucewa sai su zubi ciki sai ƙasa ya binne su. Sai sa akwai wani bakon dole an kore shi, don shi bakon ya zo muku sata ne mai da ku baya. Mu 'yan Ghana ba mu san daɗin gold ba, sai su baƙin za su zo suna sanin, don su sani, suka san daɗin gold. Amma kamar 'yan Nijar da kuke zuwa, kamar kan da kuka yi maganan nan, gaskiya wasu suna gyaran farce, suna goge takalmi, ba su da matsala. Sun san abin da ya kawo su, ba su da matsala, ba su shiga harkar wani, ko da yake da ba a rasa ɗan ɗaya biyu ba, amma ba su da matsala, ba su da matsala, suna aiki abin da ya kawo su kenan. Shi yasa baƙin dai don a shiga gari, kamar mutum ya, misali mutum ya iya ɗinki shi, ya shiga gari ya zo yana ɗinki, ya zo ya buɗe kayan shi yana ɗinki, wa zai kore shi gari? Ba wanda zai kore ka gari. Amma ka zo kana ɓanna, kana sata, cuta, dole an kore ka gari. Ba wai koren da aka yi da ba son baƙin ya min daɗi ba ne. Ba wannan nake nufi ba, maɓannatan nake magana kansu. Amma ai ana shiga juna don a san juna, mu duka ɗaya ne, bakin mu ya guda. Don inda bakin Afirka ya guda, da fararen ga, da ba su yi abin da suke mana nan. Wani ya je Turai je abin da ya ga dama. Sai dai Afirka za mu zo muna ɓata kanmu mu da kanmu, ba mu gwada soyayyar junanmu, mu gyara abin da ya kamata mu yi. Muka ta komawa da kanmu baya. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Kamar batun sirrin gida. To ya dai gwada halin shi. Kuma kin ce yana da daɗin zama. Alamar kina son yin zama da shi. Amma tun baki shiga ba, duba zaman da yake yi da ke, kuma ke da baki zauna da shi ba, ya kika san kamar yana da daɗin zama? Ke baki zauna, kina gidan kuma yake gidan shi. Ya zo miki ɗan awa 1 ya wuce, kin san yana da daɗin zama. Tun da ke yana da daɗin zama, to ke ki haƙuri ki aure shi, don mutum ya ɗan tara ne. Ko ya ya nuna fushin shi, amma tun bai aure ba yana tsawa, kin je kina koyon aiki ma, kina aiki ma, kina ki aiki, ba ki gaya mishi ba. Ashe kin shiga gidan shi ne, kin shiga gidan shi ne, ai ba dama. Ba dama, ba magana. Shi yasa ke da kanki ne duba ki gani. Duba ki gani. An yi daɗin zama. Ni dai to me dai. In dai ke ga tsawon shi miki, wato ba mijin aure ba ne. Amma ko da ya zo samu wanda za ta iya wannan harka. Amma ke kin ga ba ki iyawa ne kike ma wuyan ki take biɗan miki shawara. Don wani na nan ikon shi ma, ko takalmi ce ba sa cikin gidan shi, shi ya hana sawa cikin gidan shi, ce ba sa takalmi, mata za ta iya kuma ba sa takalmi. Shi yasa Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amin.
Allah kuma ya kai ku gida lafiya.
Amin.
Wanga mata kuma Allah ya gwada mata mafita.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Alaikum salam.
Mun gode Hajiya Mami.
Salamu alaikum, na kuma komo. Akwai wani ƙauye da aka kawo su cikin news. Duk yara budurun garin kowa za ka gani da ɗan jariri kuma na China. Ka ji takaici. Kowa za ka gani a riƙe da ɗan jaririn China. Farare masu riƙe da su. Ran da aka je cikin labarai da aka kawo, sarauniyar garin hankalinta ya tashi, don duk yara ƙanana ƙanana ne. Duk sun shigo gari suna ba su kuɗi, suna ta amfani, suna ta haihuwa. Kowa na riƙe da jaririn China. Allah dai ya kiyaye.
Amin. Amin.
Iko Allah.
Madalla, mun gode Hajiya Mami. Kafin dai mu rufe shirin, za mu karanta saƙonninmu na Facebook. Fadimatu Bintu Muhammad take cewa Allah ya bayyana su yaran kenan, to amin. Ta kuma dawowa ta ce don Allah Hausa Bakwai muna buƙatan taimako batun samun fili shiga lycée a wato nan Duwala, ku taimaka, ba mu da halin biya wato fili na yara uku nake da su. Ta ce cinquième, wato aji na biyu kenan, da kuma form 2 da second, yadda ta yi magana. To wannan dai al'amarin za mu ga tana so ta shiga, wato su shiga makarantar gwamnati, babu hali. Ka san cewa idan za a shiga ana buƙatan wani jaka 100 ake tambaya na wato fili kafin a biya kuma wannan makarantun. Muna dai fatan cewa za mu ga daga baya insha Allah. Kafin dai mu rufe, za mu ba ma kowannen ku ƙarshen magana. Hadizatu Isa.
Godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurare mu a cikin wannan shirin namu na Duniyar Mu a Yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a ko da yaushe a cikin wannan shirin daga ranar Litinin har izuwa ranar Juma'a. Mun gode sosai, barka da shiga sabon mako.
Madalla. Abdulaziz Garba.
Muna godiya a koda yaushe ga waɗanda suke sauraron mu yau da kullum. Muna fata kowa da kowa na nan lafiya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu insha Allah.
Barista Yaya.
Madalla, mun gode ma wanda suka kasance tare da mu, su ci gaba da kasancewa tare da mu, mun gode musu.
To, mun dai kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya, tare da injiniyan mu Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu, muke ce da ku mu huta lafiya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.